Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, masu iya magana kan ce kowa ya dare da rabanki. Shiri ne da ke yin bankaɗa ko fito da waɗansu sirrika na siyasa domin ilmantar da ku kan ƙulle-ƙulle da ke kai komo a da'irar mulki da siyasar wannan ƙasa tamu. Baƙonmu ba baƙo ba ne a fuskokin wasu daga cikin ku, musamman masu bibiyar kafofin sadarwa 'yan yayi. Kwamar ɗan baban Gawuna guda ne cikin matasa fitattu da suke baje hajarsu a da'irar siyasa a jihar Kano har ma da Najeriya. Domin a yanzu haka shine, ko in ce yana ɗaya daga cikin manyan mataimaka na musamman ga shugaban majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, wato Tajudeen Abbas. Kwamar ɗan baban Gawuna, muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
Masha Allah, dan uwa Rano, ina muku marhaba.
Ko ban faɗa ba, na san masu bibiyar mu su kansu za su iya tsinkayen cewar akwai bankaɗa, akwai abubuwa da yawa da in sun biyo mu za su iya je a cikin wannan shiri. To amma dai kamar yadda aka saba, sunana Ibrahim Isaac dan uwa Rano, da fatan za a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance. To kuma ɗan baban Gawuna. Al'amuran siyasa suna ta kai komo, jam'iyyar ku ta APC, idan mun fara daga sama-sama kaɗan, zan ɗan tambaye ka ne. Halin da ƙasa take ciki, ana ganin jam'iyyar APC kusan duk ita ta jefa al'umma cikin wannan waƙi'a. Kuma al'amura sun ta'azzara, abubuwan da ba dai a cewa komai. Kuma ku gashi kullum aiki kuke na kare jam'iyyar. A shekarar 2027 anya akwai abin faɗa wa talakawa kuwa da za su iya sake ba ku dama a sake zaɓa wannan jam'iyyar taku?
To ai wato dan uwa Rano, an tsinci ƙasa duk duniya a cikin matsi na tattalin arziki wanda yake ba iya Najeriya ba, dukkanin ƙasar da kaje zaka ga ana kuka da irin wannan yanayi da aka tsinci kansu. A musamman babbar ƙasa irin Najeriya wadda take da sama da mutane miliyan 200. So babban abin dubawa shine yadda ake tafi da tattalin arzikin ƙasar. Shin ci gaba ake samu ko kuma koma baya ake samu? Idan muka kalla ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, babu abin da zamu ce yanzu sai dai san barka, domin tattalin arzikin ƙasarmu ya ɗaga daga matakin da yake kai. To iya wannan ma kaɗai ya
A yaushe tattalin arziki ya ɗaga?
Ka ɗauki lokacin mai girma, Allah ya ji kan marigayi Muhammadu Buhari, ka ɗauki wannan lokaci da mai girma Asiwaju yake kan wannan ƙadami na mulki, idan ka duba za ka ga tattalin arzikin ai ya ɗaga, abubuwan kuma alhamdulillah ana ganin yadda suke haifar da ɗa mai ido.
Amma kafin fa ku zo, kafin Asiwaju Bola Tinubu ya zo kan karagar mulki, rayuwar nan bata yi tsada yadda ake ganin ta a yanzu ba. Dalan nan bata tsefe ba, kayan farashin abinci duk sun gama tsefewa a lokacin da ya zo.
Kana ji?
Yana janye tallafin man nan.
Ai bayanin da na gaya maka kenan. Kusan Asiwaju ba shine ya janye ma tallafin man fetur ba. Tun lokacin marigayi Muhammadu Buhari, a wannan lokacin ya biya na wata 6 ne a wannan lokacin. So idan ka duba za ga kamar gyaran karaya ce ake yi yanzu.
Gyaran karaya.
Ga zafi kuma ga magani. So da haka ni na tabbatar da cewa al'ummar ƙasa sun fahimci mai girma Asiwaju cewar idan an ci gaba ɗora ƙasar a bisa ƙarya, gwadabe na ƙarya da ake ɗora ta, sai fa an ci bashi ake albashi. Lokacin Janar Muhammadu Buhari sai an ci bashi ake iya gabatar da wasu ayyuka. Amma a yau baka buƙatar ka je ka ciyo bashi domin biyan albashi. Dukkanin wani albashi da ka ga mai girma Asiwaju yana yi, da kuɗin ƙasar mu ake yi. To iya wannan kaga sai san barka.
Amma bashi, baban ga wani kariya yake bayarwa akan tarin ƙasar gumin bashin da aka ce a iya shekara 2 Tinubu ya ciyo ninkin ba ninkin wanda aka ce
idan da zaka yi ta lodo kanka wannan yake faruwa, wannan matsi na tattalin arziki da ake ciki, kowa yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da shi. Kuma muna alhamdulillahi an samu mutum jajirtacce wanda yake idan ba dan Bola Ahmed Tinubu ne yake kan wannan kujera ta tasarifin mulki ba, ina gaya ma yanzu Najeriya bala'in da muke ciki ba dan ƙarami ba ne. So amma Allah ya sa dan siyasa ne, kuma grassroots dan siyasa, kuma mutum ne educated, mutum ne mai ilimi na tattalin arziki, wanda yake in ka kalli biography Asiwaju za ka ga cewa duk irin abin da ya riƙe sai an cimma nasara, sai an kai ga kuduri. Ina mai baka tabbaci da yaƙini, daga nan zuwa 2027 talakawan Najeriya ne za su fito kwansu da kwarkwata su ce babu wanda suka yarda suka sahale ya ci gaba da mulkin ƙasar nan sai mai girma Asiwaju Ahmad Bola Tinubu. Domin a wannan lokacin, tun kafin ma a kai wannan lokacin, mutane sun fahimta, sun ga irin yanayin yadda abubuwan suke tafiya.
Kar wani ce amma dan kumiyar ku ta yi kyau ne fa kuke ta yin waɗannan maganganu.
To ai me yake suna, ni talaka ne, kuma dukkanin abokan mu'amala ta talakawa ne, kuma ina zaga cikin talakawa da yawa. Abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan propaganda ce, zaka ji mutane suna ana wahalar rayuwa, ana kaza, ana kaza.
A'a, faɗan baban ga talakawan fa suna jin ka.
So Tabbacin yanzu ka kalli ƙasar nan ta siffar tsaro ka gani.
Ka kalli wannan ƙasa ta siffar tsaro. Yau wallahi dan uwa, ranar ƙarfe 2 dare na ɗauko hanya daga Abuja na shigo Kano, lafiya lau, hanya ta ɗau seti. To kaga wannan abu ne da za a yi san barka, wanda ke lokacin baya kamar irin lokacin Muhammadu Buhari, kowaye kai idan lokaci sai dai ka faka ma ka jira tukuna, ana tsoro, ana artaba da yan masu sace mutane da bandit da waye da sauransu. To iya wannan abin, dukkanin abin da zaka yi, duk irin sauƙin rayuwa da zaka samu, idan ba a tsaya ƙasar kan gwadabe na tsaro da za a fita ma a yi walwala a yi jin daɗi ba, ba za a samu ba. To haka ta wannan ɓangaren dole ka jinjina mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Kuma ina bai baka tabbaci da yaƙini, nan da 2027 ba Asiwaju baya buƙatar ma ya kamfen, talakawa ne za su fito kwansa da kwarkwasa domin sun yadda sun gamsu da irin aikin da ake na seta ƙasa da kuma gyara tattalin arzikin ƙasa. Wannan tsarukan da aka ɗauko shine irin ƙasashen duniya da suka ci gaba suka yi. Ka ɗauki Ghana, akwai lokacin da Ghana an kai ƙadamin da gishirin miya ma sai ka sai na 1000. A yau ga Ghana tana cikin walwala da jin daɗi. So akwai tsarika, policy da ake fito da su na ci gaba, wanda yake duk mutumin da yake ya san ya karanci economic zai gaya ma ƙasar Najeriya fa ta hau gwadabe. Ƙasar Najeriya yanzu ne take rayuwa akan gaskiya da gaskiya, ba rayuwar ƙarya ba. A je a dinga tulo bashi, ana zuwa ana gwashaƙa da kuɗin mutane, ana walfa, ana yin abubuwan da ba zai haifar da mu da mai ido.
To ai shine kuma kallon da ake ma yi mu gwamnatin taku yanzu cewar wadakar ake yi.
Mun fi Irin Eh, to ai ba za ka hana dan adawa ya magana ba. So duk wanda za su zo su yi maka magana, dan PDP ne zai zo ya ce maka gwamnatin mu tai kaza. Mutumin da ya shekara 16 iya da ƙasar nan, duk sun ƙara tattalin arzikin ƙasar nan alaji, sun yi raga-raga da ƙasar nan, sun yi fata-fata da ita. Sai mai girma Asiwaju Ahmad Bola Tinubu da ya zo ƙasa da shekara 2, kake tamanin shi zai gyara barnar Buhari, ya gyara barnar yan shi yan PDP nan da suka kawo mana Boko Haramun, wayannan yan PDP da suka kawo mana kidnapping, wayannan yan PDP da suka kawo mana bandit. Ba mu taɓa sanin menene a sace ɗan adam ko a sa wa ɗan adam bomb ba sai a mulkin PDP. Allah ya isa, Allah ya saka mana.
A'a, dan baban Gawuna.
Wannan abu da PDP ke mana, Allah ya tsine wa PDP albarka.
A'a, dan baban Gawuna. A'a, dan kyautata lafazi dai saboda yanayin
To ai shi ne da dai mutanen ƙasa ne fa, a masallaci fa ake taro ake Allah ya tsine wa PDP albarka.
A'a, to ai yanzu halin da aka tsinci kai yanzu na matsalar tsaro a zamanin PDP.
To shi To ai ba ma ka yanzu sai daga kaga.
Iya yankin Borno ne a zamanin PDP.
Yanzu ba maka sai dai mu ce Allah ya ƙara tsine wa PDP, domin Allah ya riga ya tsine mata albarka. Shi wancan mai malafa ya ebi malafa ya gabas da gari. Shi wancan dan wada dan wada ka dan ya kuskuren nan ya tsinci kansa ADC, shi ma ADC sun ce sun kore shi. To haka duk waɗannan mutanen da gani, shi kuma wancan mutumin a haɗa masa yan kuɗin sa ya koma Dubai ya ci gaba da canjin dala da yake a can i zaman sa. Ana ga wannan magana, mutum ka zo ka sama da shekara 4 kana vice president, super vice president, ba a taɓa yin vice president irin ka ba, ka nace kai sai ka yi president, ka dinga kunno fitinoni, kana gaya wa mutane, kana sukan gwamnati.
Au, saboda yana faɗin gaskiya da kuma yi ƙoƙarin ceto Najeriya.
Bara an gaya maka yanzu, inda kunya da sanin ya kamata, wannan mutumin na ganye ya zo ya kalli gwamnatin mai girma Ahmad Bola Tinubu ya ce wai gwamnatin Tinubu ba ta kaza. Har ya vice president ya gama, hanyarsa ta ganye, wallahi ko a kafa kake tafiya sai ka dinga tuntuɓe. Wannan wani irin abu ne. So don haka wannan mutumin da kake kalla, Ahmadu Bola Tinubu, babu abin da yake buƙata face mu saka shi a gaba, mu ta rangada masa addu'o'in da muke yi. Wannan mutumin ya zo da abubuwa na ci gaba. Wannan mutumin Ahmad Bola Tinubu da kake kallon sa ba shugaban kasa ne irin gama gari yanda ka gani ba. Idan a irin su China ne da irin su America, Ahmad Bola Tinubu ko ya sauka da kan kujerar shugaban kasa, ca za su yi masa ci gaba da yi har lokacin da Allah zai karɓi rayuwarka. Saboda haka babu PDP.
Dan baban Gawuna.
Ta mutu.
Dan baban Gawuna.
Ta kare. Talakawan Najeriya sun gamsu, sun yadda da mai girma Ahmad Bola Tinubu gyara ike yi, kuma alhamdulillah ana gani a ƙasa, kuma ana tabawa ana gani.
Ko dai don guguwar sauyi kun ga ta fara kaɗawa ne za a ƙoƙarin Su yanzu masu jam'iyyar ADC haɗaka din.
Wata guguwar sauyi a ba ragowar dan adawa. Yanzu bara an gaya maka, duk jam'iyyar daga 'yan son zuciya sai 'yan kiyakiya, ka gaya min a cikin su waye ba shi da problem. Yanzu ka ɗauki Sardauna, wa yake da suna, duk da ma na ga an ce sun tsige shi daga Sardaunan Ganyen, sun ce ba ɗan garin ba ne, Alhaji Atiku Abubakar. Yanzu kalle shi, shi zaka ɗauko ka ce zo maka vice president? Shi zaka zo ka ce maka president? Wace dama
Amma dai an gan shi da ƙoshin lafiya, kuma yana da ƙwaƙwalwa da saita abubuwa da ake ganin ma kuna koya daga
Alhaji, in mutum duk kwakwalwarsa da tunaninsa in babu ci gaba a cikin al'amarinsa, ai amfani zai da kwakwalwar tasa da tunaninsa nasa ya azabtar da Ai na so gane.
To ai gashi yanzu wasu basira ta kuke kwaikwaya kuke gudanar da mulki ma.
Misali, Yanzu ba gashi ba shi Ahmad Bola Tinubu bai yi gwamna a Lagos ba? Baka ji ana ta san barka, ana ta yin yarabanci, ana gaggaya masa san barka ba? Har yau yan garin su murna suke da Amma ka je ka duba ga na ganye, ka je Lagos ka ga yanda suke adabo e karo, ka ga yanda ake tafi, ana juyi, ana rausayawa cewa Tinubu ya zo.
Kai kana jin yarabanci?
Kai, a Lagos ba fa a yarabanci fa in ka ce Tinubu baka ce radiyallahu anhu ba, sai su nemi su yi ma mugun duka, saboda wannan mutumin shi ya dora su akan Ka je Lagos dan Allah ka ce baka Tinubu, ka gani.
Dan baban Gawuna, a dan baban Gawuna.
Ka ga yadda za su buga maka.
Bayan zaɓen da ya gabata ma a Lagos din bai ci ƙuri'a ba.
Ka duba ka ga yanda
Kano fa ya samu ƙuri'un da sun ninka wanda aka samu
Ina so ka fahimta fa, yau fa a Lagos fa ire-iren tsatsan 'ya'yan Ahmadu Bola Tinubu, ka je ka ga ciyamomi ne fa na local government a yau suke katafaren asibitin da state government ma ba ta yin irinsa.
To ka gane wannan mutumin, duk mutumin wannan bawan Allah Ahmad Bola Tinubu, duk guraren da yaran su suke wannan gun za ka ga gurin ana abubuwan arziki. Ko kuma Peter Obi za ka je ka ɗauko mutumin da ba shi da aiki sai tribalism da vandalism. Wani ɗauki wani Peter Obi ana zaune lafiya.
Peter Obi?
A to wani Peter Obi, idan Peter Obi ya zama shugaban ƙasa a ƙasar nan, idan ba an shiga ya haifar da faɗan addini ba, ka ce ba ni ba ne.
A'a, dan gaban gauna akwai alkhairi ko ayi shiru fa.
A'a, to Ka kalli wancan zaɓen da ya wuce mana. Hudu ba suka dinga yi a cocinan su da sauran gurare suna faɗin cewa su fa addini za su yi.
Eh to ai ko ne kuka zo ce sai an yi musulun musulun.
Kana buƙatar Ka duba ga mai girma Ahmad Bola Tinubu, gidansa akwai cross, akwai Bible. Ka je ka duba a gidansa akwai Alkur'ani, akwai Bible, kuma suna zaune lafiya. Ina ka daina kallon wani
Amma me yasa a cikin sha'anin mulki kuma aka ce dole musulmi da musulmi za a yi, su ba su da ikon
A sha'ani na mulki, ka kauda maganar musulunci da musulunci, cancanta ita ce gaba. Cancanta aka duba aka ɗauko kuma ake murza da mataimakinsa Kashim Shettima. Ka duba gaya min ta inda aka samu baraka a wannan gurin. Saboda haka ina mai tabbatar maka cewa dan uwa Rano, idan Allah ya nuna mana 2027, wa'annan yan propaganda dama yan kasuwar buƙata ne, yan kiyakiya ne, yan ina fasa fasa mu sha ruwan kwai ne. Ƙarfe 11 safe wallahi an yi announcement da ƙarfin ikon Allah, mai girma Ahmad Bola Tinubu ya ci zaɓensa successful, ya koma.
Shi yasa ake zargin kuna zuwa kuna kunna fitintunu a cikin jam'iyyun hamayyar kenan.
Ina wata fitina, Alhaji? Yan san zuciya ne suka haɗu, yan kasuwar buƙata ne suka haɗu. Duk inda mai ai wayo yayi sannaki, dukkanin suka gaya min El Rufa'i zaka ɗauko ko kuma wa wanda yake shi tun da ake ma a tarihin mulki ba a taɓa yin gwamna da ya haifar da ta'annati da ɓarnar gidajen al'umma, ba shi da tausayi, bai da imani ba irin El Rufa'i.
El Rufa'in?
Kwata kwata bai tausayi bai.
Amma yan Kaduna gashi nan suna ta cewa san barka suna
Wanda san barka, ka je ka duba ga yanda Uba Sani ya saita Kaduna.
A yanzu?
Ka je ka duba ga kadamin da ake kai a Kaduna. Lokacin El Rufa'i ai bula bula aka dinga yi, ana talar abubuwa na rufar jama'a da sauransu.
Dan baban Gawuna, mutane fa suna jin ka, kuma yan Kaduna ma suna jin.
'Yan Yan Kaduna za su gani, za su ji. Ka je ka tambaya ka ji, za su faɗa maka cewa ba su san ana gwamnati ba sai da lokacin Uba Sani ya zo. Me ya dinga yi in ba azabtar da mutane da gana musu azaba ba? Kawai ka zo ka dinga rushe dukiya al'umma.
Shi kai yanzu dai Uba Sanin aka fi zargin sa da yin butulci da ƙoƙarin cin dundun wanda ya masa riga da wando.
Wannan butulci wai Bari an gaya maka dan uwa Rano, amanar Allah ce gaba ko kuma amanar wani ƙato ce gaba? Babu tarayya, babu tarayya. Allah ne fa ya faɗa ce babu tarayya gurin wani domin saba Ubangiji. Saboda haka rabu da shi wancan El Rufa'i, Allah ya riga ya kawo ƙarshen sa a siyasa, ta bare masa, ya koma ya je ya girba abin da ya shuka. Kana kallon fa ministoci ne lokacin da aka tantance za a tura ministoci, 'yan majalisu suka yi aikin Allah akan suka yi jihadi, suka koro shi, suka ce wannan mutumin akwai abubuwa da ake zargin sa da shi na ta'addanci, aka ce yo waje.
A wannan duk makarkashi ce kawai, saboda bayan kuma kun gama cin moriyar ganga shine
A, to Ba maganar moriyar ganga. Mai girma Ahmad Bola Tinubu a cikin al'amarinsa, Nasiru El Rufa'i wace gudunmuwa ya bashi? Ba wata gudunmuwa da ya bashi sai ma so.
A El Rufa'i ne bai ba da gudunmuwa ba?
El Rufa'i ne fa zo dinga zagin manyan arewa saboda ka a zagi Tinubu. Ka gaya min wannan ba mugunta ce?
Yi to amma duk dai ba don kishin Tinubu ya zo bane ya
Ba ƙaunar Tinubu ba ce. Mu da muke kamfen, ka zo kana ɗirka malamai da manyan manyan mutane a shar a gari, ka ce magana ci gaba kake magana. Ai ba magana ci gaba, babu magana tausayi, babu sanin ya kamata a wannan al'amarin. Ya mu da muke bin mutane muke kamfen, lokacin ka fito ka dinga cewa da arewa babu babba.
Yanzu dai dan baban Gawuna.
Mutane Ka ce wai kai ne babba, ko dan kaga kanka da furfura kamar ka ɗauko tinkiya. Ai ba wannan magana ake yi ba.
Dan baban Gawuna. Yanzu kana da kyakkyawan zaton kenan dai 2027 za ku sake kai labari.
2027, kama cire wani raɗaɗi, talakawan ƙasar nan sun yarda da mai girma Ahmad Bola Tinubu Asiwaju da ya ci gaba ya ɗora in Allah ya so ya yarda.
Duk da wannan wariyar da matsalolin tsaro da ake ci gaba da kashe-kashen mutane.
A ina ake matsalar? Kana kallon, ka je ka tambaya ka ji ko mutane yanzu, ka je ka kalla a gari ka ce musu lokacin Buhari da lokacin mai girma Ahmad Bola Tinubu, wanne ne aka fi samun ci gaba a ciki? Aka gani wannan lokacin sai san barka. Ni fa na gaya maka, ƙarfe fa 2n dare fa na ɗauko mota daga Abuja, ina tafe ina jin ƙira'ar karatun Alkur'ani har Kano, ko kuda bai tsaya mun ba. Na zo ni successfully cikin aminci, ban ma tunanin za a sace ni, saboda idan ka je ko 5 meter, 5 km babu zaka tada motocin 'yan sanda. Dole mu yi amfani da wannan dama mu gode wa National Security Advisor, wato Malam Nuhu Ribadu. Wannan bawan Allah, zuwanka wallahi ka saita tsaro a Najeriya. Wannan babu
Bayan zargi ake yi kuɗi kuke biya ma 'yan bindiga suke sakan muku mutane, sai ku zo ku ce gashi kun kwato su.
Ina ba abin da ake buƙata ai ka tseratar da al'umma. Me ake buƙata?
Ko da an biya kuɗin ba matsala?
Mutane su tserata. Wa ya ce maka kuɗi aka biya? Ka gaya min inda aka ce kuɗi aka
Gashi nan yanzu El Rufa'i ya kalubalanci gwamnatin cewar kuɗi ake biyan 'yan ta'adda su sako muku.
To shi wannan yanzu fa na gaya maka wannan magana fa. Shi kawai abin duk da za a ce an yi nasara baya so. Baya san a ce an yi nasara, wannan gwamnati ta yi kaza. Yanzu bari an gaya maka ji wani abu, dukiya ce gaba ko kuma ran mutum? To ina so ka gane wani abu guda ɗaya, hikinkimu ne ba za mu faɗa mutane yadda jami'an tsaron nan suke ratattaka waɗannan 'yan ta'addan ba. Ina mai tabbatar maka da cewa daga lokacin da aka ce an zo wannan gwamnatin, sau bakwai, sau bakwai ana niyyar kada Trump.
Ana so wannan titin jirgin ƙasan a barar da shi. Harka ce ta tsaro, ba a bincikawa a ciki. Shi harkar tsaro ba a faɗar abin da aka yi da kuma abin da ake shirin yi. Saboda me? Su waɗannan jami'an da ka gani ba siyasa suke yi ba. A rayuwa in ka siyasantar da tsaro, wallahi ka cuci al'umma. Saboda ba magana ake yi ta abu a faɗi abin da jami'ai suke ko kuma suke shirin yi ba. Ratattaka waɗannan yan bindiga ake. Kana jin fa Bello Turji ya fito ya ce ya tuba, shi fa sulhu yake nema. In ba bala'i da masifa ba zai ce idan ka ɗauki hanya za Sace ka za a yi.
A ina Turjin ya fito ya faɗa?
Amma bari an baka labari, yanzu yan wannan su ma kuɗi aka ba su gari na fitowa. Saboda ka gane wannan maganar banza ce ta wofi. Aiki riba da yake ta ƙarƙashin ƙasa iya watse wayannan yan ta'addan, iya fata fata da su. Kana jin yanda ake lissafin yanda yan ta'adda.
To kuma haka ake tunanin yan hamayya su ma za su zo su yi fata-fata.
Siraja waye Duka an kashe su, dan kudu bala duk an kashe su. Kuma wannan mutumin dan gajere na Kaduna, kai ma in Allah ya so ya yarda, Allah sai ya nuna maka ishara kafin ka koma ga Allah. Ana aikin al'umma, ana taimakawa al'umma, ka fito ka dinga sare gwiwar gwamnati. Ba kwa son ci gaban al'umma, ba kwa ƙaunar al'ummar ku. Wallahi ka ji tsoron Allah. Idan ka mutu a haka ba a kyautata maka zato a
Kar a yanzu masu bibiyar mu su ma wata wani ya ce dan baban Gawuna ka ji tsoron Allah.
Ai tsoron Allah ne yasa na zo nake mutane faɗa, nake mutane huɗu ba, nake kuma ƙara fahimtar da su da kuma yaƙini. Daga ina ka gani na fito? Yanzu ba daga cikin talakawa ka gani, ƴan uwana talakawa na fito cikin su, muna son barka.
To amma kuma ka kalli talakawa yanzu ba sa cikin raɗaɗi.
Yawo fa nake a fam santa So ake a ɗauki hoto da idan ba aikin Allah nake yi ba, dan me sai amin dukan tsiyama a gurin inda ba aikin Allah
Amma baka Amma kuma yanzu sai ka ringa faɗa cewar talakawan ba sa cikin yanayin raɗaɗi na rayuwa.
Alhaji, muna gaya maka wannan dan uwa Rano, wannan me yake da suna matsin tattalin arziki dukkanin duniya ce. Kuma abin da nake so mutane su gane, komai da ka gani abu ne na lokaci. Amma a wannan kadamin da ake kai, babu abin da za mu ce wa shugaban kasa sai godiya. Da ba Ahmad Bola Tinubu ba ne, ina gaya ma musifar da za a tsinci kai a ciki, inda yan wace karo wata gangaro gurin matan nan muka ebo muka zuba a wannan mulkin, wallahi da tun sun sai da Najeriya. Dan shi yasa gidajensa gaba ɗaya suna Dubai.
Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu.
Amin.
Mu dawo jihar Kano. Kamun ludayin mulkin gwamnatin jihar Kano da kuma yadda take tafiyar da al'amuranta. Abubuwa da yawa sun je sun dawo, wadda kuma an zarge ku, musamman ku jam'iyyar APC da ya hallau, da ku kuke kitsa fitintunin da suke faruwa a jihar Kano, kun hana Kano zaman lafiya.
Dan uwa Rano, wato magana akan jihar Kano, ko ne magana ko kan ne magana, ka tambayi 'yan kasuwar jihar Kano, ka tambayi waɗanda ake mulka. An yi harsashe an gano cewa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, kujerar gwamna ta masa girma. Babban abin da ya fi dacewa da Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka bashi kansilan Gwale a nan Gwale Ward.
Gwamnan?
Shi ma a kansilan ka bashi cikakken iko, ka haɗa shi da wani mutum kwararre ya zamanta cewa mataimakinsa ne, kuma a bashi fawa. Amma fa kansilan fa, wallahi kujerar kansila ma ta yi wa Abba Kabir Yusuf girma.
Gwamnan?
Kwarai ma kuwa, tambayan dalili.
To me yasa ka ce
Abba Kabir Yusuf bai taba zama zaɓaɓɓe ba tun da ya taso.
A yanzu ba shine zababben gwamna ba?
A'a, ina so in fahimtar da kai. A yanzu ma bai ci zaɓe ba. Ba ga abubuwan da aka yi ta yi a kotu ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf bai taɓa zama zaɓaɓɓe al'umma ta zaɓe shi ta ga cancantarsa a matsayinsa na kansila ba. Ba a taɓa zaɓensa ɗan majalisa ba. Ba a taɓa zaɓensa sanata ba. Ba a taɓa zaɓensa reps ba. Tun da ya taso shi dama sami ina wa a ɗana ne gawa madugun ɗariƙar Kwankwasiya. So da haka shi Injiniya Abba Kabir Yusuf har a yau bai jin ya zama gwamnan jihar Kano, kallonsa yake a matsayin Abba PA sunansa na da. Saboda haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ba shi da experience na tafi da mulki cikin wanzuwar adalci. Injiniya Abba Kabir Yusuf bai cancanta da ya zama gwamnan jihar Kano ba. A iya badakalar da aka yi a Novomed, ya kamata a ce an yi kwamiti an tsige Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da 'yan majalisar mu za su ji tsoron Allah, su tsora cewa koma wasu ga Allah, da sun tsige Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Amma fa ana ganin
Domin bara an gaya ma dan uwa Rano, tun daga ran da aka rantsar da Abba, ƙasa da kwana 3 da aka rantsar da shi, ya tafi ya je ya yi barna sama da ta 200 billion naira. Wanda yake Injiniya Abba Kabir Yusuf iya filin Idi ya rushe shago over 10,000, shago sama da 10,000. Injiniya Abba Kabir Yusuf.
To ku wannan da kuke ta yin ba, me yasa kuka gini da tubalin toka tun farko?
Ai Wannan bara an faɗa maka ji wani abu, ai rusau bala'i ne, masifa ne. Kana ina madugun ɗariƙar Kwankwasiya ya ebo babbar rigar sai ta sake sa ya wuce garin Lagos. Wai ya je shi yana korafi akan an rushe wa 'yan Alaba Rago, wai an rushe musu shaguna. Shagunan fa da aka rushe a Alaba Rago, shago ne guda 3,000. A shagon nan 3,000 da aka rushe, gwamnan duk da azzalimi ne, yayi zalunci, muna gaya masa wannan abin da zalunci ne, muna faɗa, amma duk da haka a cikin zaluncin nasa ma yayi adalci. Sai da ya bada notice na tsawon shekara guda cewar wa'annan su tashi. Kuma wa'anda aka tasa din, magana ce ta kasuwa ta cinkushe a yanda su suka bada reason na yin wannan zalunci nasu.
To da haka kaga a matsayin su sun yi alerting ɗin 'yan kasuwa na ku ebe za mu rushe. Amma fa Injiniya Abba Kabiru su cikin dare, unexpected in ji Bature, ya dira haka kawai. Injiniya Abba Kabir Yusuf sanin zafin dukiya ne bai ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf tunaninsa ne ya gudu, ya je ya dinga ragargaza shagon mutane, ya dinga farfasa shagon mutane.
Ta su ma sai da suka yi su ma ai a adalcin su sai tun kafin su mulki sai da suka yi yaƙin neman zaɓe suka gaya muku cewa ku daina wannan ginin da tubalin toka, za a rushe idan
Dan uwa rana, bara in gaya maka wannan magana kaji. Yau ka ƙara rubutawa ka kai stampi akai. A jihar Kano sai da sama da mutum 30 suka mutu saboda wannan rusau da aka yi.
Eh, a wannan yarfan da ake cewa kuna
Abin a ba wani yarfe, jarida ce ta buga. Ni kaina na san mutum uku da suka rasu. Ko yanzu ka tsani a gaba zan kai ka ɗaya a Na'ibawa. Saboda haka wannan magana ta cewa an mutu, ka rabu da mutum da dukiyarsa. Sama da shekara 50 mutum a matsayinsa na ɗan kasuwa ya tattala dukiyarsa, ya bi zafi, ya bi rana, ya zo ya samu ya zuba wannan dukiya tasa. Wai abin dariya, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo ya kashe kuɗi kuma yana neman investors, foreign investors, wai su zo su zuba kuɗi. So wannan shi ake kira abin dariya, yaro ya tsinci haƙuri. Ka zo ka yi ratatata da gari.
Baka bani ansa tambaya ta ba.
Na'am.
Tun farko me yasa kuka yi ginin da tubalin toka, kuka yi kulle-kullen abubuwa waɗanda ba a bi ka'ida ba, aka je aka yi waɗannan abubuwa?
Wala Ba wani kulle kulle muka yi ba, illa tsantsar Allah ya isan mutanen jihar Kano ita ce take ta sa wannan gwamnati a masifa. Kana kallon fa bala'in da aka kankaro musu wannan satin na diran mikiyar kuɗaɗe kimanin 6 biliyan a akawun ɗin Kazo na.
A wannan gwamnati ai kaga ta zo ta musanta wannan, ta ce duk yarfa ne kawai, a siyasa ce kuke so ku bata musu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, ai daga musantawar ta nuna maka cewa biri ya kama da tsula.
A'a.
Wannan shine magana ta gaskiya, wannan karin magana.
Wannan karin magana ai ba karin magana Hausa.
Biri ya kama da tsula, ko ba haka ake cewa ba?
A'a, wannan a gyara dai wannan karin maganar, biri ya kama da mutum ake Eh.
Dan uwa Rano, biri ya kama da mutum? To ni tawa Hausar ta haka ce, biri ya kama da tsula. Saboda haka me nake nufi da biri ya kama da tsula? Dan uwa Rano, fasa cikin maganan nan. Gwamnatin jihar Kano directly, kai tsaye, Abba Kabir Yusuf ya fito ya ce ƙarya ne. Me yasa Abba Kabir Yusuf bai kafa kwamiti lokacin da aka zo aka ce Namadi ya karɓo ɗan ƙwaya ba? Me yasa bai ce ƙarya bane, ya musanta abin, sai ya ce ya kafa kwamiti? Me yasa sanda aka sa wayancan suka saci shinkafa?
A'a, su ma zargi da ake yi ai.
Eh to ai misali da ake zargin, me gwamna yi? Kwamiti ya ce ya kafa. Ko ba haka bane ba? Me yasa shi wannan kishin kishin din gwamna ba zai ce ya kafa kwamiti ba? Ga dalili, in baka sani ba, ba za mu faɗa maka dalili.
To.
Ranar 11 ga watan 9 shekara ta 2023, da misalin ƙarfe kusan 8 na dare, alert ɗin naira miliyan 500 da dubu 882, miliyan 500 da 85. Kana fahimta ta figures ɗin, kana ganewa?
Haka.
Miliyan 585 ya sauka a akawun ɗin Kazo Nazo, wanda yake kuɗin sun ci gaba da sauka a haka a haka, inda kuɗin suka cimma kimanin dala 1,300 a canji. Wannan kamfani na Kazo Nazo kamfani ne da yake harkar bureau de change, yake yin canji. An tura masa kuɗi direct daga ina? Gwamnatin jihar Kano. Wannan kuɗi fa ba na kwangila bane. Idan na kwangila ne, ina tender da aka buga? Ina awarding letter? Babu. Direct kai tsaye aka danna wannan kuɗin zuwa account ɗin Kazo Nazo da zumma za a sai dala. Kazo Nazo 'yan kasuwa ne da suke cinikin su a nan Zone 4. A nan Zone 4 suke yin cinikin su, suke harkar dala. Aka tura musu wannan makudan kuɗaɗe na dala. Shi Abdullahi Rogo, DG protocol, shi ya je ya karɓo. Ga signing ɗinsa, ga CCTV kyamara da ta ɗauke shi, ya je ya karɓi wa'annan makudan kuɗin. Ina aka kai su? Ina aka je da su?
To kai sai ka gaya musu.
Idan kana so ka san amsa, Idan kana so ka san amsa, tafi shafin Daily Nigerian ka gani. Wa'annan kuɗaɗen da aka je aka karɓa, kimanin wannan 6 biliyan naira da aka je aka amshe su, EFCC ita ce za ta ƙara tabbatar maka da wannan kuɗin na almundahana ne. Saboda me? A yadda muke samun labari, sai da aka tsare shi Abdullahi Rogo na tsawon kwana ɗaya, accountant general na Kano sai da aka tsare shi na kwana 2 a wannan gurin. Bisa binciken kwakwaf da suka yi, suka gano wannan kuɗin akwai wani shubha a ciki, sai suka fitar da result cewar ga abubuwan da yake faruwa, gashi gashi. Sai aka samu sa'a aka mai da naira biliyan 1 da naira da miliyan 100, wanda yake kaga abin da EFCC ta ce ta wallafa, da ICPC ta ce ta wallafa. Saboda haka na shiga ban ɗauka ba tana fitar da ɓarawo.
To amma duk da haka, tunda har gwamnati ta ce ta san da wannan kuɗi kuma wani abu za a yi don jama'a.
1.1 biliyan Aka mai da ita. Kaga anan gurin biri ya kama da tsula. Wannan magana da ake tambaya ta tabbata. Saboda haka wannan gwamnati da kake kalla, wace ta ɗauki ɗauralin ta ƙauye, Gwamnati ce da babu kan gado a cikin al'amari na wannan gwamnati. Gwamnati ce ta 'yan gada-gada, gwamnati ce ta 'yan koyo. Yanzu bari an gaya maka ji wani abu inda abin, bari an fasa wani sirri ma yau. Bari in fasa wani kwai. Kai ka san masifar da Kwankwaso yake karɓa a cikin wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf?
Masifa kuma?
Baka tambayar kanka me yasa Kwankwaso yake sa bakin gilas yanzu? Baka tambayar kanka me yasa Kwankwaso yake sa bakin gilas?
To, a gurin dan baban gawa me yasa?
Wannan masifar da ake ɗaɗawa Kwankwaso a gwamnatin, duk wani yaron Kwankwaso da Kwankwaso ya sa shi a wannan gwamnatin ya taɓe. Kowa ya san Ƙofar Mata yaron waye? Yaron Kwankwaso ne, yau ya taɓe. Baffa Bichi ya sani a Kwankwasiya? Kwankwaso, yau ya taɓe. Yau sa'an Namadin nan sun taɓe a gwamnatin Kwankwasiya, wa ya taɓar da su? Ka ɗauko 'yan kuja-kuja, a wani mutum ɗan fim ɗin nan, wannan Oscar ko Fotu ɗin nan, shi ma ya taɓe. Ran nan wallahi ina ganin sai yana shan maganin hawan jini, nace yanzu baka fara gani, idan baka aje Kwankwasiyan nan ka taɓe kai mutuwa tsaye. Kuma bara an gaya maka irin su wannan Oscar, in ka san rashin mutuncin da ya shuka a baya akan Kwankwasiya da irin yadda ya dinga kutse cikin janibi na mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wallahi kare ma ba zai ci ba. Ni da Oscar a police station na Sharaɗa, 'yan sanda na police station na Sharaɗa, caye wallahi akan Kwankwasa zai iya mutuwa, caye wallahi akan kare gwamnatin nan zai iya mutuwa. Yana huci yadda ka san bijimi, yau ya taɓi, da maganin hawan jini yake yawo wallahi.
Amma kada ce wannan ya masa.
haka, ka kalli Namadi. Ana cewa ana zargin sa, gwamna ya bashi umarni ya resign, ya resign din ƙarfi da yaji. Su Baffa Bichi ana cewa ana zargin su. Ga wannan mutumin da kake kallon sa, Sagagi, da aka yi masa zargin ya saci shinkafa, haka Abba ya cire shi. Ƙofar Mata da aka yi masa zargin ya
Amma yanzu ba gashi nan kwamishina ne ba kuma a cikin gwamnati?
Ƙofar Mata zargin sa aka yaji ya kai yara Ramu Kurkurfati Rambul Kalashimen makaranta a India, a nan Annaburam Kulkata. Wa'annan makarantu wanda ma ba su zama artist sun zama jami'a ba, aka ɗauke su aka kai su wannan makaranta da ake azabtar da yara. Wannan makaranta ni ana kallon
Amma ina dan baban Gawuna ya samu wannan?
Saboda haka har yau ka taba ganin wani
A ina ka samu hujjar cewar wannan makaranta ba tabbatacciya ba?
Bari an gaya maka, Nijar fa ake zuwa dan Najeriya ya selfie ya turo. Ka tabbatar ka taba ganin wani yayo selfie a wannan makarantar da aka je aka yara ta Ramu Kurkurfati Rambul Kalashimen? Akwai wanda ka taba gani ya yayo selfie ya A cikin masifa suke.
Wai aka ka san ma sunan makarantar ne?
Ai bincike ba abin da ya bari. Duk abin da wannan gwamnati take, akwai abin da ba za mu bayyana ba. Wasu bama bamai ne irin na siyasa, sai lokaci yayi za mu tashe su daga aiki da ita. Saboda haka duk badakalar da kake kalla, wannan magana da ake ta su Rogo sun ɗebi wannan 5 biliyan ake zargin su, wala ba komai bace ba a barnar da aka yi a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Irin barna da ta'annatin da in muka zo nan gaba muka fara sakin bama bamai irin na siyasa, wala kare ma ba zai ci ba. Akwai abin da martaba kanan muke duba kawai, mi Allah ya isa mu gaya wa Allah ya hukunta su. Yanzu a junan su kaga bala'i da masifa da ta'annati da zagon ƙasa da suke kansu da kansu.
To amma su gashi yanzu dai Gashi dai
Duk wani yaron Kwankwasa ya taɓe. Bari gaya ma, Kwankwasa fa a yanzu ba zai fito ya ce zai yaƙi Injiniya Abba Kabir Yusuf bane, a yi masa dariya a ce dama lokacin Ganduje shine da laifi. Amma bala'in da yake karɓa, bari an gaya ma, a wannan satin ba ya announcement ya ce ba za su koma APC ba. Shi ai Injiniya Abba Kabir Yusuf babban mafarkin sa ya ganshi a jam'iyyar APC. Shi kuma Kwankwasa, saboda ya kuntata wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce ba za su koma jam'iyyar ba.
Kamar ya?
Saboda me? Shi Injiniya Abba Kabir ya san ko rana ce ko tare suka zo duniya da rana, sai ya riga ta faɗuwa a 2027 aka tafi haka. To burin da yake samu ya faɗo jam'iyyar mu mai albarka, a ce a yafe masa wa'ancan barnukan da, wallahi Injiniya Abba Kabir Yusuf ba za a yafe maka wannan haƙƙin da kai ba. Dole wa'annan mutanen, mai girma gwamna, ka biya su haƙƙin su tun a duniya kafin a je kiyama Allah.
Wannan haƙƙin wai?
Tallahi wannan yan kasuwa da aka dinga tarwatsa mana, wannan malamai da aka dinga kora daga makaranta man, ma'aikata da aka dinga kore su, hatta dan karota, nawa albashin dan karota yake? Ana ta so a ce an magance faɗan daba, amma yan marshal da honorable Baffa ba dan agundi ya iba, wai Injiniya Abba Kabir Yusuf ka kore su. Wannan abu kunya ne a gare ka wallahi tallahi. Yan Hizba da suke aikin volunteer, suke yin aikin Allah da Annabi, Injiniya Abba
Su ma wata duk ba akan ka'ida aka ɗauke su ba, shikenan sai a ga laifin gwamnati dan ta yi.
A to ya gwamnati dan me ake gwamnati ne? Welfare ce ga al'umma, ta samar wa mutane aikin yi, ai haƙƙi ne na A mun sai a zo a tace hanyar in mummuna ce.
Ko da ta mummunar hanya?
Ba haka aka dinga magana su fa a gurin su komai fa mummuna ne in ba su ba. Ku da kuke sa jar hula ma a gaya muku munin abu, waye da dinga yawo da jar hula a gari in ba mummunan al'amari ba? So da haka muna kallon wannan al'amarin da kuke a matsayin
Jar hulan nan fa dan baban Gawuna kai ma an taba ganin ka.
To lokacin Allah na tuba, a wannan lokacin ma ai ƙuruciya ce kuma da rashin sanin ciwon kai. Amma a yau kuma fa ka kalli rayuwata da
A baya baka gane rayuwa ba ne?
A to ai lokacin akwai ɗanyen ƙuruciya da zafin kai, lokacin ban hau kan seti ba. Tun a wannan lokacin ni da babana ma dan Malam Ibrahim Shekarau ne. Iya mun addu'a yana Allah ya shirye ni. Allah kuma ya karɓa addu'ar babana, na ajiye wannan tsiya. Tun da na ajiye nake ci gaba. Ka gaya mun wanda ya ajiye jar hula a jihar Kano ya taɓe. Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ajiye jar hula ya zama gwamnan Kano. Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
A da jar hula akan sa ya zama gwamna.
To ai bai fara gwamnati ai lokacin gwamna shine gwamnan Kano ba lokacin kafin ya ajiye jar hula, ai yi masa gwamnatin ake yi.
Waye yake masa?
A to wanda yake juya gwamnatin Kano a yau.
Wanda yake ta haɗo manufara yake zuwa duk ƙarshen wata ya karɓi return ijuya. Shi nake maka bayani. A wannan lokacin sai da kai barafan gaya maka dan uwa nan taƙaice magana gabaki ɗaya. Babu biyayya ga wani Allah wajen tarayya gun sabawa Allah subhanahu wataala. Saboda haka akwai abubuwan da a siyasa ba sunan su butulci ba, da Allah ka rantse. Kai ka je kai rantsuwa zaka kare haƙƙin al'umma, kai ka je kai rantsuwa ka rataye Alƙur'ani. Masu mulki suna wasa da wannan Alƙur'anin ko? Wallahi Allah sai ranar lahira, wallahi tallahi su Allah yake wa alƙawarin fal yada unadiya sanada uzzabaniya, wallahi sai Allah ya tambaye ku.
Kuma naku masu mulkin ai Allah ganin Allah zai tambaye ku saboda kun yi abubuwan da kun jefa
So ai ko a ina, ko a wanne ɓangare ake, in ana magana binciken Allah, ai kowa Allah sai ya bincike ka. Sai na Umar ba adalai ba ne, amma haka Allah zai bincike su. Sai na Abubakar duk sai Allah ya bincike su da sun yi mulki. Amma mu abin da muke wa Abba Kabir Yusuf nasiha a matsayinsa na gwamna, tun yanzu yana da dama, tun da yana kan mulkin, ya haƙurƙurtar da al'umma da aka zalunta a gwamnatinsa, waɗanda suka yi masa wahala ya bi musu haƙƙinsu. Wannan al'amari da ake yi ya zama ɗauki ɗauralinta ƙauye, ya tsaya standard, ya tsaya gabatar da al'amura. Duk da haka ko yayi haka fa ya tuba fa, ba fa zai maimaita ba. Da ƙarfin ikon Allah, Abba Kabir Yusuf ko tare suka zo duniya da rana sai ya riga ta faɗuwa.
To amma kuma yanzu talakawa da suke cewa sun ji sun gani Abba 4 plus 4, ya zaka
Wanda talaka ne zai ce Abba 4 plus 4? Abba ya mai da 'ya'yansu 'yan daba, ya rushe musu gurin sana'a, sun dawo faɗan daba. Dan talaka dai da yake tafiya kasuwa ce yake wani abu, yanzu ka duba ka ga inda
Kai baka gani ana cewa Abba is working, Abba go again?
Wa yake cewa go again ɗin? Kai ne kake cewa go again ɗin?
Baka gani a gari gashi nan al'amur?
To a gari waye yake faɗa? Gaya mun wanda yake faɗa yake go again. Alaji babu. Kana kallon Abba ba zai iya fita ba sai ya ebi 'yan daba. Saboda me?
A yaushe?
Gani yake al'umma gari abokan faɗansa ne. Ka je ka duba ka ga squad ɗinsa yadda yake fita. Saboda haka a Kano ba wani mutum da ya rage mai hankali da yake ƙauna Abba Kabir Yusuf, domin Abba ya tata barna a wannan gari namu, ya tata ta'adi. Abba Kabir Yusuf, ka nemi yafiyar al'umma. Wallahi wannan barna da kai abu ne mai mugun taɓa zuciya, har gori ake mana wallahi. Wannan a Lagos ne kalle ni, gani ake ma yanzu wannan gwamnatin ta Abba Kabir ake tafi, gani ake ma yan Kano gaba ɗaya barayi ne. Da ba a san dan Kano da sata ba, amma ana cewa an ana zargin an
zargin akwai kuma masu ganin ku fa yan jam'iyyar APC ma ba ku da bakin magana, mabiya Ganduje ba ku da bakin magana.
Da ya rabe ne kalle ni a Kano yace Kano only. Ka san Kano only? Kano barayi ne, saboda ana ta magana sun
Amma na dai Kano kawai, kai ne baka gane turancin ba, wata il Kano only yace.
Kano only, ai yare i Kano only, ai Yarabancin kenan.
To.
Ai mu muna jin abin da yake yaran da suke yi, shi sa muke fahimtar mai girma Ahmad Bola Tinubu.
Yan Kwankwasiya suna ganin akwai rashin ta ido mabiyin Gandujiya ya zo irin ga korafi akan zancen rashawa bayan ku aka gani dumu-dumu da irin wannan laifi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi faɗan Kwankwasiya har gobe har jibi gwamnati kaga campaign ɗinsu shine yan APC sun saci kuɗi, sun ci gwamnatin ma yanzu gaba ɗaya su ganin suke ma an hana su aiki. Saboda haka dan Kwankwasiya bai da maraba da mutumin da na ruwa baya, aka ce na ruwa ai baya zagin kada. Yanzu kun ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai iya ba, ku kun zo an ce ku iya. Yau ba fa magana ake fata gwamna fa ya karɓi cin hanci da rashawa ba. Magana fa ake ta protocol fa ake zargi fa yayi sama da faɗi da biliyan 6 ba. Yau fa 'yar shinkafa
To ba sai ku jira sai kotu ta tabbatar da gaskiya
Yau fa 'yar shinkafa, ai zargi ni ma zargi na ce ban tabbatar maka
Eh, to ai shine kwa samu bakin magana an kotu ta tabbatar.
Ka hana ni faɗar zargi ne? Ai an bani dama in ce ana zargin ka tunda zargin ake yi. Ai misali kai suspect ne. Yanzu shi protocol ai suspect ne tun daga case ɗinsa nan a kotu. Eh, wannan shi ake Sallama.
Kuma ai suspect ɗin ne haka ne.
Eh.
Shi ma in haka ne Ganduje da suspect ne kenan.
Allah ne tabbatar maka da cewa ai ka ƙyale maganar wayancan yan propaganda, kana tabbatar da cewa Ganduje kai confirming kake so kai akan cewa Ganduje suspect ne.
A'a, Ganduje kai yanzu a gurinka ba suspect bane?
To sai aka
Shi baya kotu, ba a kai shi kotu ana zargin sa ba?
Gaya min ta inda Ganduje isa masa.
Shi ba a kai shi kotu ana zargin sa ba?
Akan me ake zargin Ganduje?
Akan yadda aka kassara tattalin arzikin Kano da shi da iyalansa sun yi wa tattalin arzikin Kano fyaɗen ƙayar kaɗanya.
Ilaihi raji'un. Yau wannan gwamnatin da kake kalla ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yan family and friend, in ana magana iyali ka saka wannan gwamnatin? Yau fa a zargin da ake dan gidan gwamna ne yake aikin sakataren gwamnati. Yau fa a zargin da ake yi fa kana kallon shi kansa Abban ma fa sirikin Kwankwaso ne. Kana kallon fa duk in ka je ka duba sai ka ga cewa an ce kanin wane ne yake yi, kanin wa, dukkan wannan gwamnati ta yan family and friends. Saboda haka wannan magana duk da ake na zargi zargi zargi, ai ga zahiri nan. Ni fa idan banda ma doka ma fa tabbatar da gaskiya zan yi akan wannan lamari. To amma saboda biyayya da doka sai mu bi akan zargi zargi zargi.
Kai ne zaka tabbata, kai ba kotu baka ce zaka tabbatar.
To ai shi yasa nace maka ina biyayya, banda ina biyayya da da'a cewa doka ta hana, wallahi sai in tabbatar da zargin. Yanzu ka ce ba a saci shinkafan mu ta palliative ba, gwamnan ne fa ya je karɓa ya je.
Duk ba zargi ake ba, an kafa kwamitoci suna bincike.
Kana jin fa turancin gwamna fa, turanci fa yace "So disheartening, so disappointed", haka fa ya ce. Saboda haka wannan magana da ake yi ta only two pancakes inside the leader, duk baka nan aka yi wannan abun. Duk kana kallon yadda abubuwan yake, duk irin tasarifi shi ya ce babu babba babu ƙarami. Shaidar da yau gwamnatin Kwankwasiya ba su da amana, kuma mun gani.
Daga wanda yake karɓo 'yan ƙwaya, yake ɗan karɓar na kashewa, sai wanda yake kaza. Ka duba waƙi'a da masifa da ake ciki, a ce kwamishina guda shi yake yawon karɓo 'yan ƙwaya, kuma ka ce kana faɗa da
A'a, kai da zaka dinga cewa wai yake yi saboda an samu yanayi guda ɗaya an zo an lulluɓo masa kura da fatar akuya.
ba gashi an tabbatar ba ma, an buga sitamfi, an tabbatar da cewa wannan kwamishina ya karɓi ɗan ƙwaya.
Lulluɓo masa kura ake da fatar akuya.
Zargi mai ƙarfi da ake, dala 50,000 ya karɓa, wajen naira biliyan biliyan 50 ake
A'a, ai wannan kuma an zo kwamitin bincike ya tabbatar da cewar zancen ya karɓi kuɗin nan babu shi.
A'a, wannan zargin ba zai kau ba, saboda me zai kai ka kai kwamishina haka kawai, haka sai haka baka san mutum ba ya zuwa ce zo karɓo ɗan ƙwaya? Ko barahon kaza zan je in karɓo ne a police station da sunan wai zan tsaya masa? Balantane mutumin da gagarumin ɗan ƙwaya ne, kuma wannan ɗan wawo ɗin shi ma ɗan Kwankwasiya ne. Ka je ka duba difinsa ka ga yadda yake post ɗin Kwankwasiya, Allah ya ba shugaban ƙasa, saboda su gaba da sai da ƙwaya babu gaira babu dalili. Ina gano wannan magana banza ce, dan uwa Rano. Ina mai tabbatar maka da cewa lalacewa ta gama zuwa wannan gwamnati, dama kaddara ce ta kawo ta, kuma kayan sata dama baya albarka, kayan haramun baya albarka. Wannan kujera ba taka bace, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan kujera ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ce radiyallahu anhu. Shi ici zaɓe successfully, amma bisa zargi da ake wani mai gammo itilo ƙuri'u na bogi, aka zo aka dinga cusa ana danne. Kai mai gammo, ka ji tsoron haɗuwarka da Allah.
To, wai mai gamo kuma?
A shi ya san kansa ai. Kai mai gammo, ka ji tsoron ka da Allah, kuma buƙatar ka ba za ta biya ba, a wahala za ka zauna kana yawo a haka, wallahi a cikin wahala za ka dawwama. Haka za ka zauna ba biyan buƙata.
Kwamar ɗan baban Gawuna. Kwamar ɗan baban Gawuna.
Wannan ta'adi da kai mana, alhakin al'ummar jihar Kano, wallahi tallahi ka dinga bakin jini kenan. An dinga gaura maka dutse in ka fito kenan. Ana ci.
Wai jam'iyyar nan taku ta APC, ku kanku kun iya ɗinke barakar da take cikin jam'iyyar taku ne, ballantana har ku riƙa harin cewar za ku iya karɓar?
Kowa Jam'iyyar APC successfully take.
Kamar ya successfully?
Ba wata baraka a jam'iyyar APC, komai iya tafiya kan sai.
Waye jagoran jam'iyyar APC a
Jagoran jam'iyyar APC na ƙasa gabaki ɗaya Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haka zalika a jihar Kano jagoran jam'iyyar APC shine Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, domin shine ciyaman ɗin jam'iyyar APC. Kuma abin da kake buƙata shugabanci shine jagoranci, babu wani zai sai musa maka wannan.
Amma dai Ka bibi kundin tsarin mulkin jam'iyyar taku can a baya?
Dan halal ba sai ya bi ubansa ba.
Amma dai ka san cewa akai wanda yake da kujerar siyasa mafi girma a yankinsa shine jagoran jam'iyyar, ko?
A yankin sa kace? Yanki kuma misali magana ake ta Kano State.
To, a jihar Kano yanzu waye mafi girman kujera a gwamnati?
A jihar Kano magana da ake yi maka ga su nan akwai su, amma wannan magana da kake yankin sa kake magana.
A'a, Yanzu maganar muke a cikin jihar Kano, faɗin jihar Kano kaka, waye wanda yake da kujera mafi girma a siyasance?
Magana ake ta jihar Kano. A jihar Kano, a masu kujerun suna da yawa a jihar Kano.
Waye yafi wani?
A jihar Kano muna da irin su Abba Bichi Katafila, sarkin aiki. Akwai sanatan nan wannan wa yake da suna ɗin nan, Barau. Shi ma kaga duk 'ya'yan jam'iyya ne.
Barau ɗin ma baka ma san Barau ɗin ma shine zaka ce waye yake da suna?
Eh? A to ai misali ba dan wani kai ba dai da jan magana kake. Ai na faɗa magana ko.
To yanzu kujerar sanata Barau da ta Abba Bichi, wacce ce tafi girma?
Misali a cikin, ai misali waccan kujera fa ta appropriation fa ba fa ƙaramar kujera ce ba fa. Kasafin fa Najeriya ba ake badali ba.
To shi kuma mataimakin shugaban majalisar dattijai gaba ɗaya fa ake magana.
To ai mataimaki kace, shi kuma fa appropriation fa nake kalla, ina kallon girman wannan kujera saboda budget ɗin Najeriya, saboda wannan kujera tana da matuƙar amfani a Najeriya wallahi.
Kenan kai ma dai a gurin ka ba Barau ne jagoran jam'iyya ba?
A to ai jagoranci na jam'iyya, shi ma jagora ne a cikin jagororin jam'iyyar APC mana, kware ma kuwa jagora ne.
To amma a jihar Kano fa, waye jagora a jihar Kano?
A jihar Kano na faɗa maka Prince Abdullahi Abba.
Shi shugaban jam'iyya ne, jagora daban.
Ya mutumin da Allah ya ara masa siffa ta shugabanci kace ba shine shugaba? Ko dai bakin ciki kake wa ɗan sarki jikan sarki?
A to yanzu ne ka zo gabar da wasu za su ce ko dai bakin ciki kake yi wa shi sanata Barau, shi yasa kake faɗin wannan magana.
Wanda bakin ciki? Nace maka jagora ne cikin jagorori.
Amma a jihar Kano kuma fa?
To ai ni ba dan constituency ɗin.
To waye yafi kujera mafi girma a jihar Kano a dukkanin jagorori?
Kujera mafi girma a jihar Kano na gaya maka ga sunan da yawa, muna da su kujeru mafi girma. Yanzu ka duba dattijan jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Dr. Me yake da suna, mai girma shugaban ƙasa ya naɗa shi, yace shine jagoran jam'iyyar APC fa a ƙasa fa. Haka fa mai girma shugaban ƙasa yace.
A lokacin da yake shugabancin jam'iyyar ke.
Yanzu fa kujerar fa da yake kai fa tafi national chairman ɗin nan fa. Abin da ma aka ce wa national chairman ɗin, je ka ka yi biyayya, ka bi wa za ka bi, ka je ka bi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shine jagoran jam'iyyar gabaki ɗaya na ƙasa. Saboda haka a jihar Kano mu muna daraja jam'iyya fiye da komai. Dole mu yaba.
To idan ku kuna darajar jam'iyya fiye da komai, ya kyauta a ce kun yadda kujerar sanata Barau Jibrin ita ce kujera mafi girma.
Girma, a'a, kujera ce mai girma ta sanata
Kuma ita ce tafi kowace girma a yadda 'yan siyasar Kano.
Ina so ka gane wani abu da kujera ce mai girma ta sanata Barau Jibrin Maliya, kujera ce mai girma.
Amma baka yadda ita tafi kowace girma ba.
A'a, ai misali na gama bambance maka, ba za ka hana a bambance lamura na rayuwa, a faɗa maka abu kaza, a faɗa ma fari, a faɗa ma baki ba.
To kaga wannan Shi kadai ana kallo baraka ce da za ta iya tarwatsa ku idan shekarar 2027 ta zo.
Ba wata Wallahi lafiya kalau muke a jam'iyyar mu cikin aminci. Shi sa na gaya maka muna da manya-manyan jagorori, ga su nan rututu a cikin wannan jam'iyya tamu ta APC, ga su nan a ƙasa burjik da waɗanda ma suke da mukamai. Mu jam'iyyar APC sai san barka, alhamdulillah, wala ba wata baraka. Idan Allah ya nuna mana lokacin zaɓe, za mu zo successfully da bawan Allah nan Gawuna mai tawakkali da tsoron Allah da zuhudu, da kuma wannan dan waliyin Allah, wato mai girma Murtala Sule Garo, za su zo su maimaita tiket ɗinsu da ƙarfin ikon Allah subhanahu wataala successfully, kuma su kawo jihar Kano, domin su suke da jama'a, domin su ne suke da mutanen da suke son su tsakani ga Allah, ba dan wani abin duniya da ake ɗaukan su ba. Su ba makwaɗaita ne suke bin su ba, ba mayunwata ne suke bin su ba, ba kuma mayunwata ne suke musu bambadanci ba. Shi yasa an kana ji da yunwa ko kana ji da wata hasadaka ko tsuguna tashinka, a Kwankwasiya kake ko a APGA kake ko a jam'iyyar Sarki Zalimu kake, dole sai ka rasfa wa waɗannan mutanen, domin mutane ne fresh.
Wace jam'iyya ce kuma jam'iyyar Sarki Zalimu?
Eh. A To ai ga jam'iyyu nan kala kala da sauransu.
Wace jam'iyya?
Tunda nace ma jam'iyyar Sarki Zalimu kuma fashin baki kake buƙata, ai su al'umma da tura sako kai nake hira da shi ko kuma mutanen al'ummar duniya ba su gane cewa jam'iyyar Sarki Zalimu.
Dan baban Gawuna. A kwana-kwanan nan sai muka ji rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta gayyace ku.
ƙasa? Eh, jam'iyya me yake da suna, rundunar hukumar 'yan sanda ta gayyace mu. So lokacin ba mu da me yake suna, ba ma nan, mun yi tafiya tun kafin gabatar da wannan gayyata da hukumar 'yan sanda ta yi mana, wanda yake ina bi baka tabbaci da yaƙini babu abin da zai hana mu zuwa, domin mu ba 'yan ta'adda ba ne. Dan ta'adda ne ake cewa ka zo ka, hukuma tana neman ka, ya gudu ya koma ma jeji, ko kuma ya je ya rakaɓe a wani gida, ya je ya zauna tare da aljanu da kukar bulukiya a wannan gida. Ya so ba wani muka kashe ba, ba wani muka ci wa mutunci ba, ba wani muka yi wani abu ba. Hukuma ce ta gayyace mu, za ta gabatar da wani bincike ko kuma wani zargi da ake mana. So da haka za mu je mu a
Amma a gefe guda akwai zargi da ake muku din kuma kuna wuce gona da iri.
Kana kallon mutum ne fa ije ira gama fa ija aka kakkashe mutane da al'umma, aka gayyace shi Abuja nan iki zuwa, saboda ya san ba shi da gaskiya, saboda ya san shi azzalimi ne, saboda ya san in ya je ba zai dawo ba. Saboda haka mu za mu ji wannan hukuma da ta gayyace mu, za mu je, saboda muna mutunta doka, muna wa doka da'a a matsayina na wanda shekara 6 ina aikin dan sanda. So don haka Cikakke mako, ka je ka tambaya.
Au, ka taɓa aikin ɗan sanda? Amma kuma shine ake zargin ku ba kwa girmama doka da oda kuma?
Bai yanzu fa na gaya maka ina girmama doka da oda.
To amma kuma ayyukanka na zahiri sai wasu suke zargin ayyukanka na zahiri ba sa gwada girmama doka da oda.
Kakin ɗan sanda. Girmama doka ne mana. Akwai wani mutum da ya je ya kai ni kotu, ni da ba da ɓoye ba nake, ko a waya ka kira ni ɗaukar kafa zan tafi. Ai ba ɓoye ba ne ni. Duk abin da ka ai gaskiya ita ta sa makaho caca dan uwa rano, saboda ya san da ya ci ɗauka za a bashi.
Makahon?
Yi mana. Ai da ya lalaya haka ya haka ya maka aka ga ya ci ya caki, sai a ce to a ba makaho. Gaskiya da gaskiya kenan, ita za ta sa makaho caca.
Ikon Allah. Wai me matsalar da take faruwa tsakaninku da mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu?
Mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu, ni ban da wata matsala da shi a matsayinsa na tsohon sarkin Kano wanda aka tsige shi tun zamanin Ganduje.
Ya zaka ce tsohon sarkin Kano?
Eh mana. Ai
Ku yadda mana ku girmama cewar sarki ne.
A ta dan me kotu za ta ce abu? Kai fa kai magana girmama doka. A matsayina tsohon ɗan sanda ban girmama doka ba, waye da girmama? Kotu ta ce a tsaya inda ake, kace kuma wannan kamar mutunta
Eh to ai an tsaya inda ake, ai shine yanzu bayan an naɗa abu ko?
Bari an gaya maka.
A bayan an naɗa sarki.
Abun misali, halattacce ingantaccen sarki na Kano shine mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, dan waliyin Allah, mutum dan asali, mutum mai yakana, mutum mai dattaku, fasara ke na ainihi jinin tsatsan Dabo. Wannan sarki mutum ne mai kankaro wa jihar Kano mutunci da mutuntaka. Dan waliyin Allah, ya gado walittaka tun da kan kakansa mai girma, wato Muhammadu Sanusi na farko, ka gangaro kan mahaifinsa dattijo wanda ya shekara 55 cikin kwanciyar hankali da lumana akan wannan karaga ta mulki. Duk ɗan Kano idan aka ce yau ga sunan wannan bawan Allah, sai an ce radiyallahu anhu. A matsayin mu na 'ya'yan halattattu, 'ya'yan talakawan sarki, wallahi sai mun yi biyayya ga wannan gidan, shine kawai.
To kuma 'yan uwan juna ne dai, amma kuma kun zo kuna ta ƙoƙarin sai kun yi
Mu ba mu da wata matsala, ka gane, tsakanin mu da shi ba mu da wani problem. Kawai tunda Allah ya sa an riga an tsige shi ya tafi can, me haɗa mu da shi? Ya tafi.
Kana son ka ringa cewa an tsige shin nan?
Eh mana, an tsige shi.
Bayan shi ne a gidan Dabo yanzu yake baza sarauta?
To ai misali inda sarauta take, inda annabi yake nan ne Madina. Duk inda ka je ka ai inda sarki yake, ai shi ake cewa gidan sarki. Ka tafi da sarauta ga yadda ake gabatar da iko, ake gabatar da sha'ani na sarauta cikin walwala da jin daɗi, cikin salo irin na Allah ya sakawa da kwamandan kwamandoji yaƙi, wato mai girma sarkin dawaki babba, wato mai girma Aminu Babba Dan Agundi. Ka je ka ga yadda suke tasarifin mulki cikin yakana, al'ada ta gargajiya da raya al'adu da ilimi da tawaru'u, ba irin tawakkali irin na Yaya Zaidu ba, cace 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 a baki Allah, a zuci Fir'auna.
Waye yayi Zaidu?
Ai ni na gaya maka, ba akwai wani fim da ake haska ba a labari na ya Zaidu, za ka ga iya ta faɗar abubuwa a bakinsa. Za ka ga wani yana ta abu, iya kalkala, iya fitar da subura gunna, yana ɗorawa a kai.
Dan baban Gawuna. Dan baban Gawuna.
Ai ya Zaidu kenan.
Ana fa zargin ku da ba kwa tausasa lafazi, ku ringa yin magana cikin da'a da girmamawa.
Yanzu dan ne magana akan yaya bai Zaidu na gidan Badamasi, wannan shiri da ake shine ya zama ta ba ta ban tausasa harshe ba. Ka je ka kalli shirin inda yake gabata, kaga inda yake zalukuwa, yake zaro zance, ko ba tsoron Allah yake ba. Ka je ka duba ga yadda ta ban ƙasa yake tabkata annati da alfasha iri iri, a bashi amana ya ci.
Shi yayi Zaidu?
Eh, shi yaya Zaidin. Ka je ka duba ka ga yadda ake abubuwa aka yi. Allah a baki tadai, amma Fir'auna a cikin zuciyarsa. Wannan yaya Zaidu na wannan labari na wannan mutum wannan, ka je ka kalli wannan shirin ka gani.
Dan baban Gawuna. Yanzu idan aka ji wannan amsa gayyata, sai aka samu yanayin karin maganar Bahaushe da yake cewa dan akuya ya je barbara ya dawo da ciki.
Na'am.
Da wani ido za ka kalli al'ummar Kano da kake yi wa waɗancan maganganu na baya?
Wa'annan maganganu kenan na baya?
A'a, maganganun da duk suna shafukan sada zumunta, suna social media, kayi maganganu da yawa
Wai ni akan post ɗin da nake yi, ai ba abin da zan ce al'ummar jihar Kano sai godiya, irin yadda suka rungumi al'amura na posting. Wallahi idan aka ce dan babu ya kwana 4, 5 bai posting ba, idan ka ga text, idan ka ga kiran waya, idan ka ga kai, akwai ƙungiyar da ta taɓa yin mota ta tafi ta bi na Abuja, wai tambaya ta ake ko an bata min rai ne na daina posting. Saboda haka tsakanin da mutanen Kano sai san barka. Wallahi dan uwa, na Farm Center na shiga zan je in sai abubuwa, akwai abubuwan da ina mika kuɗi ana a a a dan babu ai kai ne, saboda sun san irin wannan aikin da nake musu a wannan jihar Kano. Idan aka rasa irina, wallahi an shiga uku a Kano.
Kai din?
Eh.
Ikon Allah.
Saboda za a zo a yi ta yi wa mutane barin makauniya, a yi ta handame da dukiyar al'umma, a yi ta rena musu hankali.
Yanzu kun mulkin da kuka yi a baya kuna da bakin magana ku cewa Wanzami baya son jarfa.
Kuma mulkin da muka yi mun gama. Alhamdulillah, Ganduje irin gamawa lafiya ta siyasa, ya gama lafiya.
Gandujan?
Eh, ya gama lafiya. Ka duba ga
Amma kuma ake ta zargin sa yadda cewa
Ko kafa mata suke suna kwanta suna Khadimul Islam, tunda ka tafi an daina musuluntar da maguza, tunda ka tafi maguza wannan na Sumaila sai koma kafirci suke, saboda mai irin matsin rayuwa da ake kuntata musu a jihar Kano, irin yadda ake tauye musu haƙƙinsu. Yau an ebe kuɗaɗen local government kakaf, an zo wai za a yi gada, har yau babu gaba babu baya, an zo an kakkashe tituna. Duk inda ka zagaya a Kano, Abba ya barje gurin.
A to, inda kuma wannan ne ai ba kansa farau ba.
Ka zo ka dinga barje tituna wai
Ai kuma a zamanin Gandujan inda taɓa kuɗaɗen local government ne, wannan gwamna ne ya zubi.
Ka duba ka ga yadda aka inganta rayuwar local government din a lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Me aka yi wa local government din a lokacin?
Wai kana ina? Aka dinga zuwa ana ayyuka a cikin local government din kala kala lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ta fannin samar musu ruwan sha, ta fannin samar musu fitilu, ta fannin samar musu ingantaccen ilimi na addini fa da na boko. Haka Ganduje yake hada Khadimul Islam. Ka ku ai sai godiya a gwamna na tarihi. Shi wancan misali da ya tafi, wancan mai jankan, in ka je kai masa magana, Allah ma ta zai ka tayi ka tafi ka gurin. Kana ji fa ya ce malamai fa za su shiga masa harka, ko kwaroron roba mutum yake saka sai su hau masa nasu irin tambarin. Saboda haka, dan haka ka gane Khadimul Islamu gari ne na musulunci. Kano ya tsaya ya yi amfani da damarsa wajen inganta rayuwar malaman addini da kuma malamai na boko, wanda aka zo har lokacin da Abdullahi Umar Ganduje, wa kaji ana yankewa albashi, wa kaji ana cire masa? Amma lokacin wannan gwamnati ta Abba, kullum sai an yanke albashi, duk watan duniya sai an yanke albashi.
To yanzu dai dan jam'iyyar APC ga dan Ganduje ya samu bakin magana.
A dama bakin magana na ɗau akwai shi, su ma sun sani.
Su yan jam'iyyar?
Eh, su ma sun sani.
To yanzu idan aka ce yanzu idan aka ce Kwankwasa ya dawo jam'iyyar taku, ya abin zai kasance?
Me yasa zaka ji An ga maka me yasa idan aka kama mutum ya ha'inci a Kwankwasiya, in ya fito ba kariya yake ba kansa ba, wai gwamnatin Gandu da ya soka. An ce maka an kama ka kai sata, wai sai ka ce ai wani ma yayi. Kai wani irin baraho ne kai? Wannan hujjar zaka je gaban alkali ya ce maka kayi sata, ka ce ai wani ma yayi?
A'a, to kuma ai kafa hujja suke dan su nuna cewar ku ne kuka yi barna ba su ba.
Kafa hujja da sata? Misali, dan uwa Rano.
Su ai cewa suke ba su yi barnar da kuke zargin su ba.
Dan uwa Sai na zo ce ka sata min 10,000.
A baya ne.
Sai ka ce ai wani ai war kalma ya taba sata, shine ka kare kanka.
A'a, amma sai da suka karyata, sai da suka karyata satar 10,000.
Magana ake idan ka ce dan uwa Rano ka sata min 10,000, sai ka tsaya ka ce baka sata ba.
To ai su ma haka suka ce.
Kawo hujjar kanka wa.
Su ma sai da suka karyata suka ce babu yarfa ne na siyasa da bata musu suna.
A al'amarin su kowa ya zo ba da kariya, ina kallon su, kowa ya zo bayar da kariya a gidan jirta yake lokacin wani ai ana zargin an saci kaza, an to je ka kawo proof. Kamar yadda ni ina da debit alert na irin yadda aka tura wancan ka zo na zo kuɗaɗe aka karɓi dala, ina da bidiyo na CCTV camera, ina da kai part iri iri yana nan.
To.
Wannan shine magana ta gaskiya.
Lokacin da ya kusan karewa. Menene muhimmin sako da dan baban Gawuna yake jin ya kamata mutanen Kano su sani musamman?
Muhimmin sako shine, mutanen jihar Kano, ina so ku karkato da hankalinku guri ɗaya, ku tare hankalinku. Akwai wata magana da mai girma gwamna ran nan na ga ya wallafa, zai ɗauki mataki akan barayin rodi waɗanda suke sace roduna.
Ku ɗauko masa bidiyonsa da ya dinga cewa yara su iya burodin mutane banda rigima. Sai ku gaya masa shine ya recruiting ɗin 'ya'yanku suka zama ɓarayin roduna, shine ya rushe shagunan 'ya'yanku suka dawo ba su da sana'a, shine mutumin da ya dinga ragargaje dukiyoyi da gidajen al'umma, ya haddasa wa Kano mummunan talaucin da a yau in ka shigo Kano yadda ka san gudun hijira ake, yadda ka san an yi yaƙi in ka shigo Kano ka kalle ta ta sama. Saboda haka ku tattara fushin ku guri ɗaya, ku adana shi. Wannan mutumin a wannan gwamnatin ta Abba Kabiru Yusuf, akwai wani mutum da aka ajiye a Ƙofar Kudu yake recruiting ɗin 'yan daba, ake zuwa aka mai da gidan daba ake tasarifi na gun dandalin miyagun ayyuka. Ku tattara fushin ku lokaci ɗaya, a fita aikatin zaɓe. So nake ƙarfe 9 na safe Injiniya Abba Kabiru Yusuf ji guda cewa ya riga rana faɗuwa, ya je ƙasa wanwar. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo su zo su karɓa, su gyara ɓarnar da Abba'i, sannan su ɗora ayyukan alkhairai iri-iri, tsibiri-tsibiri, wanda za a ci da jihar Kano gaba, yadda idan aka ga mai jar hula sai dai a dinga tufe shi da tofin alatsinan cewa waɗannan mutane me irin yadda aka ƙaurace wa Fir'auna a lokacinsa, haka nake buƙatar in ga an ƙaurace wa 'yan Kwankwasiya.
Kamar yadda inda ake muku ake wa 'yan jam'iyyar APC tofin alatsi ne kenan.
Ai mu a ko ina jam'iyyar APC kanshin ɗan goma take.
A yanzu.
Ni fa ɗan baba ba ma fa iya ciyaman ɗin jam'iyya fa, a matsayina fa ɗan baba ɗan midiya, a matsayina ɗan baba grassroots ɗan siyasa na ƙasa. Yau fa in na shiga, yadda ka san na shiga rallying campaign, haka me Coke ya kawo, me zoɓo ya kawo, in na shiga kasuwa haka ake mun. Wala ba na iya zama a kasuwa saboda yanayin da mutane suke cincinu dan zuwa gani na, suna so su zo su gaishe ni. Saboda haka kaga jam'iyya ta yi daraja, jam'iyya ta yi. Idan da akwai matsala mun isa mu yawo cikin al'umma. Ko yanzu da hijabi na zo maka wannan gurin, a buɗe na zo.
To kaga kenan mulkin Kano yanzu yana daɗi.
Da ya isa yawon da ɗan babe ke a jihar Kano.
To kaga kenan mulkin jihar Kano ya daɗi kenan.
In ya shiga wani lungun aka dinga zura mata tafi a wannan gwamnatin, ana huce fushi akan sai ka ce mai
Au, wai cikin al'umma ne ma ba za su iya shiga
Ba za su iya shiga cikin al'umma ba. Duk inda gansu a guje suke kamar yan fansho, fi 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 fi, kar ma a gansu. Ko kaga gwamnati suna zama ganin irin wayannan abubuwa. A jihar Kano ba a mata irin wannan abu.
To masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance. Bakon mu Kwamar Dan Baban Gawuna, ɗaya daga cikin matasan jam'iyyar APC a jihar Kano, kuma Senior Legislative Aide, wato babban mataimaki ga shugaban majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, Right Honorable Tajuddin Abbas. Dan Baban Gawuna, mun gode, Allah mai da ka gida lafiya.
Amin summa amin.
Ibrahim Ishaq dan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.